نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 76 sharhi da muke gabatar ma Khulasatu Targhib, hadisai da aka ciro daga littafin at-targhib wa tarhib na al-Imam al-Munziri rahimahullahu ta'ala. A yau za mu karanta hadisin 140 zuwa hadisi na 145 insha Allah, daga shafi na 70 kenan. Wannan darasin yana ɗauke da bayani akan falalar sallar isha'i da asubahi, bayani akan sallar isha'i da kuma sallah ta asubahi, da shi ne babi na 18 da ya kawo a ƙarƙashin wannan sashi. Yana cewa a targibu fi salati isha'i was subhi khasatan fi jama'a. Ana kwadaitar da mu game da sallar isha'i da sallar asubahi a jam'i. Mu yi ƙoƙari mu ga cewar muna sallar asubahi, sallar isha'i da sallar asubahi a jam'i. Me yasa ya kawo kalmar khassa, wato musamman? Kowace sallah ba shakka tana da falala, kowace sallah. To amma sallar isha'i da sallar asubahi wallahi suna da wata falalar da ba za ka taɓa samu a wata sallar ba. Saboda haka yasa ya kawo wannan kalma khassatan fi jama'a. Ka yi ƙoƙari ka ga cewar sallar isha'i da sallar asubahi kana yin su a jami'i. Allah ka taimake mu. To sai ya ce wa targibu min at-ta'akhkhuri anhuma, kuma ana tsoratar da mu game da jinkiri, shine at-ta'akhkhur, jinkiri game da sallar isha'i da sallar asubahi a jami'i. Ana tsoratar da mu domin kuwa idan mutum ya rasa sallar isha'i da sallar asubahi a jam'i, yana yin wata asarar da har abada ba zai sake samun wannan alkhairin ba. Wata asara ce da ba za ka taɓa samun wannan alkhairin da ka rasa ba har abada. Wato ya kawo waɗannan abubuwa guda biyu Kwadaitar da mu game da falalar da ke tare da waɗannan salloli guda biyu, amma fa a jam'i, da kuma tsoratar da mu game da asarar da ake idan mutum bai halarci sallar isha'i da sallar asubahi a jam'i ba. To sai kawo dalilai, waɗannan dalilai su za su tabbatar da waɗannan bayanai da ya gabatar. Hadisi da ya fara kawowa ya ce an Usman Ibn Affan radiyallahu anhu, an karɓo hadisin daga Sayyiduna Usman, Allah ya kara masa yarda. قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول. سيدنا عثمان ya ce na ji manzon Allah yana cewa man sallal isha'a fi jama'atin, wanda ya sallaci isha'i a cikin jam'i, faka annama qama nisfal laili, to kamar yayi nafilfilu ne, yayi tsayuwar rabin dare. Kamar kai ne a raba dare gida biyu, ka ɗauki rabi guda kana ta sallah kurum, kaga ladarka ba a ƙirga yawanta, ladar ta fi ƙarfin a ƙirga. Manzon Allah ya ce idan ka samu sallar isha'i a jam'i, to kamar kayi rabin dare ne kana ibada. Fa ka annama qama nisfal layl. To sai annabi ya ce wa man salla subha fi jama'atin, kuma wanda ya sallaci asubahi a jam'i, fa ka'annama salla al-layla kullahu, to kamar ya sallaci daren ne gaba ɗayansa. Wannan riwaya ce ta al-Imam Muslim, tana babu fadli salati isha'i wa subhi fi jama'a, hadisi na 656. Wannan hadisi yana littafin Muwatta na al-Imam Malik, yana Sunan Abi Dawud, yana babun fadli salati jama'a. Wato wannan hadisin da muke gani, kaga in ka dube shi da kyau zaka ga yana ɗauke da bayanin wata falala. Ita wannan falalar babu wata sallah daga cikin salloli da ta samu irin bayaninsa, babu shakka. Kaga kenan wanda ya rasa sallar isha'i a jam'i ga irin asarar da ya yi. Idan ka samu sallar isha'i a jam'i, ladarka kamar kayi ibadan rabin dare. Idan kuma ka samu sallar asubahi a jam'i ba, mai annabi ya ce? Fa ka'annama sallal laila kullahu, kaman daren gaba ɗaya kai sallar shi. To a nan shin sallar asubahi ta fi sallar isha'i kenan ko? Babu shakka zahirin hadisin haka ya nuna zahiri, kuma a dalilin haka yasa aka samu sabanin fahimta a tsakanin malamai game da abin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake nufi. Domin zahirin hadisin al-Imamu Muslim yana nuna cewar sallar asubahi ta fi sallar isha'i, in fact ta ninka ma, tunda abin da annabi ya faɗa, idan ka samu sallar isha'i a jam'i kamar ka yi tsayuwar rabin dare, amma idan ka samu sallar asubahi a jam'i kamar ka sallaci dare gaba ɗaya. To kaga ai wato ladar sallar asubahi a jam'i ya ninka ladar sallar isha'i a jam'i, zahirin hadisin kenan. To amma hadisin ya samu riwayar wasu malamai daban. Wannan riwaya ce ta al-Imam Muslim da ya kawo mana sai ya yi shiru, bai kawo sauran riwayoyin ba. Me dalili? Saboda ya kwaɗantar da mu kawai mu zabura, mu zabura ga cewar muna samun sallar isha'i a jam'i, sallar asubahi a jam'i. Ko da baka tashi cikin dare kana ibada, abin da manzon Allah ya faɗa ke wannan kyautar Allah ne, kyauta ce ta Allah gare ka. An yi sallar isha'i da kai a jam'i, ka koma kai ta bacci, Allah ya rubuta ladan ka yi sallar rabin dare. Babu shakka wannan wata garabasa ce mai girma. To idan kuma sallar asubahi kai a jam'i fa, ko da baka yi nafila ba a cikin daren, Allah zai rubuta ka kwana kana sallah. Don Allah ka dubi ladan da annabi yake kwadaitar da mu a kai. To amma wannan riwaya ce ta Imam Muslim. Kamar misali a littafin Sunan Abi Dawud yana babu fadli salatil jama'a. Shi dai hadisin Sayyidina Usman ne har yanzu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man sallal isha'a fi jama'atin, wanda ya sallar isha'i a jam'i, kana ka qiyami nisfil laili, kamar yayi tsayuwar rabin dare, na cewa nisfu laila. Kaga lafazin ya dan bambanta da hadisin al-Imam Muslim, amma ma'anar da ya ce Manzon Allah ya ce man sallal isha'a fi jama'atin kana ka qiyami nisfi lailatin. Idan kai sallar isha'i a jam'i to kaman tsayuwar rabin dare. To bari ka ji yadda hadisin ya bambanta da riwaya ta al-Imam Muslim. Sai annabi ya ce wa man sallal isha'a wal fajr fi jama'atin kana ka qiyami lailatin. Man sallal isha'a wal fajr fi jama'atin kana ka qiyami lailatin. Wato annabi ya ce wanda ya sallar isha'i da asubahi a jam'i ladarsa kamar ya kwana yana sallah. Kaga sai ya zama wancan hadisin ya lafazin ya bambanta da lafazin al-Imam Muslim, don lafazin al-Imam Abu Dawud yana nuna cewar sallar isha'i da sallar asubahi darajar su guda ne, saboda abinda annabi ya faɗa man sallar isha'a wal fajra ya haɗa su. Amma a hadisin al-Imam Muslim fa man sallar subha kadai fi jama'a, idan kai sallar asubahi a jam'i kamar ka kwana kana sallah. Amma a riwaya ta al-Imam Abu Dawud idan kai sallar asubahi, kai sallar isha'i da asubahi a jam'i kamar ka kwana kana sallah. Kaga ya gwada sallar isha'i da sallar asuba ladan su ɗaya ne. To haka nan hadisin yana sunan Tirmidhi, babu ma ja'a fi fadl al-isha'i wal fajr fil jama'a. Annabi ya ce man shahida al-isha'a fi jama'atin kana lahu qiyamu nisfi lailatin. Idan mutum ya halarci sallar isha'i a jam'i yana samun ladan tsayuwar rabin dare. Wa man sallal isha'a wal fajra fi jama'atin, wanda ya sallar isha'i da asubahi a jam'i kana lahu ka qiyami lailatin, zai samu lada kamar mutumin da ya kwana yana sallah. To kaga dai hadisin al-Imam Abu Dawud, al-Imam Tirmidhi duk suna gwada cewar sallar asubahi da sallar isha'i daraja su guda biyu, saboda in ka samu yi a jam'i za a rubuta maka ladan ibada ta rabin dare. Da kuma waɗannan hadisan duka sun inganta. Wanda ya kawo mana a littafin nan riwayar al-Imam Muslim ce, waɗanda na kawo su ma sun inganta. Hadisin yana Sahihu Abi Dawud hadisin 555 da kuma Sahihu Tirmidhi hadisin 221. To kenan mun samu lafazi biyu daga bakin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shin wanne za mu ɗauka? Annabi yana cewa sallar asubahi a jami'i ta kaɗai tana da ladar an kwana ana sallah, ko a'a sallar asubahi da sallar isha'i a jam'i in ka samu jam'i shine sai a rubuta maka ladan ka kwana kana sallah. Wannan yasa malaman hadisi su kansu, malaman hadisi su kansu ya zama to sun samu saɓani. Wanda ya rubuta littafin da muke karantawa, al-Imam al-Mundhiri, kaga shekararsa 790 rabuwansa da duniya, Allah ya mishi rahama. In ka dubi littafinsa at-Targhib wa Tarhib, asalin littafin da ya kawo wannan hadisin, wanda yana juz'i na farko shafi na 343, ya ce ijtima'uhuma ka qiyami layla, sai ya zaɓi fahimta ta biyu. Ya zaɓi fahimta ta biyu saɓanin wanda ya yi khulasa na littafin nan. Kaga shi sai ya kawo mana hadisin al-Imam Muslim, ya ki kawo hadisan can saboda ya zaɓi wannan hadisin. Shi wannan hadisin na al-Imam Muslim yana nuna cewar sallar asuba ta fi sallar isha'i, saboda in ka samu sallar asuba a jam'i ana rubuta maka ladar ka kwana kana sallah. Amma hadisin al-Imam Tirmidhi, al-Imam Abu Dawud ya nuna cewar sai ka samu sallar asubahi da isha'i a jam'i sannan a rubuta maka ladar ka kwana kana sallah. To shi al-Imam Munziri sai ya ce tunda wannan lafazi ne na al-Imam Muslim shi kadai, kaga wancan kuma riwaya ce ta manyan malamai da yawa, al-Imam Abu Dawud ya kawo ga al-Imam Tirmidhi da wasu malamai. Wannan riwayar sai zama kamar fassara ce ga riwayar al-Imam Muslim. Kamar hadisin da muka karanta wanda ya sallaci asubahi a jam'i, annabi ya ce fa ka'annama sallal laila kullahu, kamar yayi sallan daren ne gaba ɗaya, kamar annabi ya faɗa ne a dunkule. Sai annabi ya warware ta wancan riwayar da ta zo a Sunan Abi Dawud da kuma Sunan Tirmidhi. Kuma wannan ma za ka gani ta fahimtar al-Imam Munawi yana Faidul Qadir a mujallar 6 shafi na 165. Haka nan littafai da suka yi sharhin wannan hadisin duka in ka duba za ka gani. Wato da yawa malamai suna da wannan fahimta. Wannan ita ce fahimtar Malaman hadisi da dama me ya fahimtar su? Sallar asubahi kadai don kayi ta a jam'i ba za ka samu ladar ka kwana kana sallah ba, sai me? Sai ka samu sallar isha'i a jam'i. Ka yi samu sallar isha'i a jam'i, sallar asubahi a jam'i, sai a rubuta maka ladar ka kwana kana sallah. Ka duba Tuhfatul Ahwazi, sharhin Sunan Tirmizi, mujallar na farko, shafin 13. Haka nan wannan ita ce fahimtar Ibnu Taymiyya, yana mujallar na 23, shafin 85. Wato manyan malaman hadisi da yawa suna da fahimtar ba da ka samu ladar ka kwana kana sallah ba sai ka samu jam'in salloli guda biyu, isha'i, asuba. Amma misali, da za ka rasa sallar isha'i a jam'i, kai sallar asubahi a jam'i, ba za ka samu ladar ka kwana kana sallah ba, saboda wancan hadisi na Imam Abu da kuma Imam Tirmidhi, dan Annabi ya hada su biyu, man sallal isha'a wal fajr fil jama'a. To kaga kenan sharadi ne. Amma idan ka ɗauki hadisin al-Imam Muslim kadai fa, yana nuna da za ka rasa sallar isha'i, da za ka rasa sallar isha'i a jam'i, amma kuma ka samu sallar asubahi a jam'i, hadisin da muka karanta na littafin nan yana nuna za a rubuta maka ladan ka kwana kana sallah, ko da baka samu sallar isha'i a jam'i ba. Wannan fahimta galibin malamai suna riƙe da ita, don da Annabi ya ce fa ka annama sallar laila kullahu, kamar yayi sallan dare ne gaba ɗaya. Ci abin da Annabi yake nufi bin bimani zalikan nisfi, idan an hada da wancan rabin kenan. Wani rabi? Shine sallar isha'i. Fa ka annama ahya nisfal laylil akhir. Wa hadha huwa al-muta'ayyan jam'an bayna riwayatayn. Suna cewa wannan dole ne saboda hada riwayoyi guda biyu, tunda shi Annabi sallallahu alaihi wasallam bai tukka da warwara, sai dai kai ka kasa fahimtar maganarsa. Don haka in muna so mu haɗa hadisan gaba ɗayansu mu yi aiki da su, to dole sai mun kaddara cewa ba za ka samu ladar ka kwana kana sallah don ka halarci sallar asubahi a jam'i ba, sai ka halarci sallar isha'i a jam'i, saboda sun zo a haɗe. To wannan fahimta guda ne. Amma akwai malaman da ke ɗaukan zahirin hadisin al'imamu Muslim, kuma daga cikinsu akwai wanda ya rubuta wannan littafin. Shi yasa kaga ya kawo hadisin al'imamu Muslim sai ya shiru, bai kawo sauran, bai tsallaka, saboda ya bayyana fahimtarsa, domin shi ne zahirin maganar manzon Allah. In ka dubi Aunul Ma'bud, mujallar na shafin 196, faja'ala ba'dahum hadithan Muslim ala zahirihi. Kashi na biyu na malaman sunna suna aiki da zahirin hadisin al'imamu Muslim. Me ya nuna? Anna jama'atal atamata tuwazi fi fadilatiha nisfa lailatin, wa salatu subhi fi jama'a yuwazi fi fadilatiha qiyam laylatin. Idan ka samu sallar isha'i a jam'i, za a rubuta maka ladan kayi ibada rabin dare. Idan kai sallar asubahi a jam'i, za a rubuta maka ladan ka kwana kana sallah. Kaga ba sharadin sai ka samu sallar isha'i a jam'i. Ko da baka samu sallar isha'i a jam'i ba, idan dai ka samu sallar asubahi a jam'i, za a rubuta maka ladar ka kwana kana sallah. Wannan shine zahirin maganar Annabi Muhammad salawatullahi wa salamu alai, kuma wannan ita ce fahimtar ɗaya daga cikin mafi girman masanan hadisi, wanda shine al-Imam Ibn Khuzaima. Al-Imam Ibn Khuzaima, idan ka dubi littafinsa Sahihu Ibn Khuzaima, babi yayi musamman kafin ya kawo hadisin 1473. Sunan babin babu fadli salatil isha'i wal fajr fil jama'a. Wannan babi yana ɗauke da bayanin falalar ka samu sallar isha'i da sallar asubahi a jam'i. Wal bayan, kuma bayani ya tabbata daga manzon Allah, anna salatal fajr fil jama'a, mutum ya samu sallar asubahi a jam'i, afdalu min salatil isha'i fil jama'a, ya fi lada akan ka samu sallar isha'i a jam'i. Wa anna fadlaha fil jama'a, idan ka samu sallar asubahi a jam'i, bu'ifai fadlil isha'i fil jama'a, ladarka ta ninka ladar mutumin da ya samu sallar isha'i a jam'i.
So kaga mun samu fahimta kashi biyu, kuma kowanne manyan masanan hadisi suna riƙe da shi. Amma dai abin da Ibnu Khuzaimah ya faɗa, abin da annabi ya faɗa haka ne. Saboda haka yasa da yawa malamai suna ganin sallar asubahi ta fi sallar isha'i, babu shakka. Saboda me? Saboda wannan riwaya da aka samu ta Imam Muslim. To abin da ya kamata mu lura da shi a nan, mutumin da ya rasa sallar isha'i a jami'i, ya rasa sallar asubahi a jami'i, don Allah ka suranta irin asarar da ya yi. Allah ka samu iya tsarewa. To mu je hadisi na gaba. Wannan hadisin shi ma yana nuna mana haɗarin mutum ya rasa sallar isha'i da sallar asubahi a jami'i. Ya kawo mana bayani game da falalansu. Wa an Abi Hurairata radiyallahu anhu, an karbo hadisin daga Abu Huraira, qala qala Rasulullah, manzon Allah ya taba cewa inna afqala salatin alal munafiqina, sallar da tafi nauyi akan munafikai, salatul isha'i wa salatul fajri, sallar isha'i ne da sallar asuba. To kaga magana ta ɓaci. Idan ya zama ɗabi'a ka kenan ka rasa sallar asubahi da sallar isha'i a jam'i, me yake nunawa? Alamar kana da munafinci. Allah ka tsare mu. Saboda kai sa annabi ya bayyana mana haɗari game da mutum ya maida ɗabi'arsa baya samun sallar isha'i da sallar asubahi a jami'i, domin abin da manzon Allah ya tabbatar ke da. Na'am, ita sallah gaba ɗaya ga munafiki tana da wahala. Munafiki yana da wahalar ya sallah, amma duk da haka a cikin sallolin sai annabi ya ce wace sallah ce tafi wahala ga munafiki? Guda biyu ne, da isha'i da asuba. To sai manzon Allah ya ce walau ya'lamuna ma fihi ma, kuma da dai mutane sun san ladar da ke tare da su, la'atauhuma walau habwan, da sun je ga waɗannan sallolin ko da ta rarrafe, ko da ta rarrafe, saboda larura ba za ma ka iya takawa ba, sai ka ringa tafiya akan gwiwanka sai ka je sallah. Inda ka san asarar da za ka yi, in ji Annabi Muhammad, da ko da da rarrafe ne sai ka je sallar isha'i da sallar asubahi a jami'i. Wannan ga mai hankali, wallahi ga mai hankali babu misalin da ya fi wannan, babu shi. Babu misalin da ya fi wannan wanda zai gwada maka asaran mutumin da ya rasa sallar isha'i da kuma sallar asubahi a jami'i. To wannan kaga annabi ya faɗa mana abin da mu ba mu sani ba, ya faɗa mana abin da ba mu sani ba saboda ba mu san yawan ladan ba. Allah ya sanar da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma in ka lura da hadisin da muka karanta a baya kurum, wanda misali ne hadisin Sayyidina Usman, wannan kadai ya isa ka gane asarar mutumin da ya ki zuwa sallar isha'i da sallar asuba a jami'i. To duk da haka sai annabi ya gwada nuna, ya gwada mana hatsarin rasa sallar isha'i da sallar asubahi a jami'i. Manzo Allah ya ce wa laqad hamamtu, lalle na yi yunkuri, an amura bis salati, in yi umarni game da kiran sallah, fatuqamu, ayi iqama, in yi umarni lokacin sallah yayi, saboda haka sai a tada iqama, thumma amura rajulan, sai in yi umarni ga wani mutum, fa yusalli bin nasi, ya ba wa mutane sallah. Wannan ya nuna cewar ana samun na'ibi kenan. Kaga annabi da kansa ya nuna ina na so, wato annabi ya so yayi haka, ya sa idan aka tada iqama sai ya ce wani zo ka ba da sallah, shi sai ya tafi wani aiki. Summa antaliqa, sannan in tafi ma'i bi rijalin ma'ahum huzamun min hatabin, in tafi tare da wasu mutane waɗanda suke ɗauke da dami na kirare, suna ɗauke da dami, wato kirare aka tara aka ɗaure wuri guda. Saboda haka mutane za su riƙa bin annabi da kirare a kansu, annabi yana riƙe da wuta. Ila qaumin, zan tafi gidajen mutanen da la yashhaduna salata, ba sa halartar sallah, fa uharriqa alaihim buyutahum bin nari, in babbaka musu gidajen nasu da wuta, in ji annabi Muhammad. Ka duba irin wannan zafi da manzon Allah ya yi. Saboda me? Saboda kawai Mutum ya ƙi zuwa sallar isha'i da sallar asuba. Wannan ya isa mai hankali ya gane haɗarin yana da girman gaske. Allah ka tsare mu. Da wannan hadisin yana Sahihul Bukhari, babu fadlil isha'i fil jama'a, hadisin 644, kuma yana Sahihu Muslim, babu fadl salatil jama'a wa bayan tashdid fi takhallufi anha, hadisin 651. Ya ci gaba da cewa wa fi riwayatin li Muslimin, a wata riwaya da ta zo ta al-Imamu Muslim, hadisin Abu Hurairah da har yanzu shi wannan hadisin ya samu riwayoyi daban-daban, babu shakka sun inganta daga manzon Allah. Ba wai sahabi ɗaya ne ya ba da labarin ba, amma dai kawai ya kawo mana misali ne da hadisin Abu Hurairah. Anna Rasulallah, abin da Abu Hurairah ya ce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam faqada nasan fi ba'd salawati, ya rasa wasu mutane a wasu salloli. Kenan an zo za a yi sallah, annabi yana sa lura, annabi sallallahu alaihi wasallam yana saka lura sosai, waye wanda ya zo masallaci, waye bai zo ba. To shi yasa sai Abu Hurairah ya ce faqada nasan, annabi ya rasa wasu mutane fi ba'd salawati, a wata daga cikin salloli, bai gaya mana wata sallah ba ce. Faqala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce laqad hamamtu an amura rajulan yusalli bin nasi, na yi yunkurin in yi umarni ga wani mutum ya ba wa mutane sallah, thumma ukhalifa, sannan in tafi, shine ukhalif, ila rijalin yatakhallafuna anha, in tafi ga mutanen da suke noƙewa, shine takhallafuna, waɗanda suke noƙewa ba su zuwa sallar jam'i. Fa'amura bihim, in yi umarni game da waɗannan mutanen, fa yuharriqu alaihim bi huzamil hatabi buyutahum, waɗanda zan yi umarni sai su babbake gidajen waɗancan mutanen, wato da dami na kirare, shine bi huzamil hatabi, wato dami na kirare. Kaga a wannan riwaya ta biyu annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce ga sallar ba, amma a riwaya ta farko fa ya tabbatar wannan wato sallah ce ta isha'i da kuma sallar asubahi. To da riwaya ta biyu ke nuna kowace sallah a ce musulmi baya zuwa sallar jam'i musiba ce, amma riwaya ta farko ta tabbatar mana sallolin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ayyana su ne sallar isha'i da sallar asuba. To sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce walau alima ahaduhum, da dai ɗayansu ya sani, annahu yajidu azman saminan, idan ya tafi masallaci zai samu wani ƙashi mai kitse, an dafa abinci, ana raba nama, naman nan mai maiko. Sai manzo Allah ya ce la shahida hada, ya halarci sallah, wato sallar isha'i kenan. Shi yasa ya ce ya'ni salatal isha. Da mutum ya san za a raba abinci a masallaci, za a raba nama mai daɗi, to da zai taho sallah. Kaga annabi yana gwada cewa shi munafiki in ka gan shi a masallaci riba ce zai samu, in ba ribar duniya ba ne ba zai zo ba. Akwai riwayoyi da aka samu na Abu Hurairah da dama waɗanda suke magana a kai. To al-Imam an-Nawawi da yake sharhi game da waɗannan hadisai na Abu Hurairah, tunda hadisin muttafaqun alai yana Sahihul Bukhari da kuma Sahihu Muslim, sai yake cewa shin wannan hadisin yana gwada cewa zuwa sallar jam'i dole ne ko sunna ce? Idan ka dubi waɗannan hadisai, gaskiya suna nuna babu sassauci. Idan aka ce za a je a babbaka gidan mutum, ai kaga ba sunna ba ne, ya gwada yayi laifi, ya bar wajibi. To don haka malamai sai fahimta su ta samu rabuwa, shin halattan sallar jam'i dole ne ko ba dole ba ne? To kala jumhur, galibin malaman sunna dai suna cewa laysat farda ainin, ba dole ba ne da ta ayyana akan kowa, in dai aka samu wasu na zuwa to babu laifi ga wasu don ba su samu zuwa ba. Waqtalafu hal hiya sunna aw fardu kifaya, shin sunna ce don haka in kaga dama ka je, in kaga dama kar ka je? Wa ajabu an hadha alhadith, ce to ga wannan hadisin dai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Ya yi yunkurin ya yi. Waɗanda ke ganin sallar jam'i ba dole ba ne suka ce ai abin da annabi ya faɗa, ya yi yunkurin ya yi ɗin ko bai yi ba? Sai aka ce ai bai ƙone gidan kowa ba. Ce to kaga kenan ashe ba dole ba ne. Da dolen ne, kana ganin annabi zai ki barin ƙone gidajen nan? Wallahi ba zai bari ba, da sai ya ƙona. Tun da ba a samu ya ƙona ba, kaga ya gwada cewar ashe dai ba dole ba ne. Amma muhimmancin sallar jam'in ya kai makura, saboda haka dole ne akan al'umma gaba ɗaya a samu ana raya masallaci. Amma don wani bai samu zuwa ba, ba za a ce a'a yayi haramun ba. Abinda ake nufi, ko da za ka yi sallar kai kadai, ana iya rubuta maka lada, amma wannan laifi dai yana nan. Fa innahu la yudhannu bil mu'minina min as-sahaba annahum yu'thiruna al-azma as-samin. Kaga abin da annabi ya ba da misali da munafiki, yana cewa da munafiki ya san zai samu kashi mai kitse, to da ya taho sallar isha'i. To kaga wannan ba za a kwatanta yi ga sahabban annabi Muhammad ba, ala hudurul jama'a ma'a rasulillah wa fi masjidi. Saboda ka asali zafin da annabi yayi ba wai akan musulmai gaba ɗaya ba ne, akan munafikai ne, munafikai na aqida, wanda dama ya tabbata akwai waɗanda suke da munafinci a zamanin manzon Allah. Li'annahu lam yuharrik, ai abin da ya tabbata shine annabi bai ƙona gidan kowa ba, bal hamma bihi thumma tarakahu. Annabi ya yi yunkurin ya ƙona ɗin, amma sai ya bari. Walau kanat fardu ainin, da a ce sallar jam'i dole ne akan kowa, in baka zo masallaci ba sallar bata inganta ba kwata-kwata. To da hakan ne, al-Imam Nawawi ce lama tarakahu, da annabi bai bari ba, kuma gaskiya ne, babu shakka. Amma dai fahimta mafi inganci wato shine annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi yunkurin ya ƙona gidajen mutane saboda sun ki zuwa sallar jam'i. Me dalili? Saboda ya nuna maka sallar jam'i farilla ne. Wannan shine zahirin abin da hadisan manzon Allah suke mana ishara gare shi. Sallar jam'i dole ne, ba ya ganin dama ba ne. Karka ce ai sunna ce, don haka in na ga dama in yi, in na ga dama ba zan yi ba. Idan baka yin ba, ba a ce baka da sallah ba, amma an rubuta maka zunubi. Domin dalilai da aka samu masu ɗimbin yawa waɗanda suke nuna sallar jam'i dole ne. Musamman Ibn Qayyim Jawziya, akwai littafin da ya rubuta ana ce mar Kitabus Salati. In ka dubi littafin, ya dinga jera dalilai daga shafin 82 har zuwa shafin 87, kaga shafuka biyar kenan, yana koro dalilai da suke nuna sallar jam'i ba ganin dama ba ne, dole ne ga maza su halarci masallaci su je sallar jam'i. Ka dubi littafin al-Imam Nawawi da ake kira Kitabul Majmu, mujallal 4 shafin 87, ko a littafin Al-Mughni na Ibn Qudama, mujallal na 3 a farkon littafin, da Majmu'u Fatawa da Ibn Taymiyyah, mujallal na 23 shafi na 225, Nail al-Awtar na al-Imam Shawkani, mujallal na 2 shafin 340. Akwai wani malami ma da ya rubuta littafi a zamani daga cikin malamai masu ƙoƙarin bincike, al-Imam al-Qahtani, wanda ya rasu, Allah ya mishi rahama. Sunan shi Salatul Jama'a min al-Kitabi was Sunna. Wanda littafi ne ƙarami, amma wallahi dalilai da ya kawo dalilai ne masu gamsarwa. Saboda haka wannan abin da annabi ya yunkurin yayi, ba shakka yana gwada mana sallar jam'i dole ne, ba wai ganin dama ba ne. To sai mu je kuma dalili na uku wanda yake nuna muhimmancin sallar asubahi. Kaga ya kawo mana dalilai waɗanda suke nuna sallar, muhimmancin sallolin nan guda biyu, sallar isha da sallar asuba. To yanzu kuma bari ya nuna maka dalili da ke gwada falalar sallar asubahi. Wannan yana cikin dalilai waɗanda suka sa da yawa malaman suna suke cewa ita sallar asubahi ta fi sallar isha'i, saboda ta samu falala da ɗimbin yawa waɗanda suka inganta daga bakin manzon Allah. Wa an Jundub, haka ne, wa an Jundub ibn Abdullahi al-Bajali. Akan ce mar Jundub, akan ce Jundab, ko a sa bamma ko kuma fatha. Jundub bin Abdullahi al-Bajali radiyallahu anhu qala qala Rasulullah.
Manzon Allah ya ce, man salla salatar subhi, wanda ya sallaci sallar asubahi, fa huwa fi zimmatillahi, yana cikin amanar Allah. Babu shakka duk wanda ya wata sallah akwai falala da zai samu, amma ka dubi ƙarin falala da aka samu ga mutumin da ya samu sallar asubahi a jam'i. Man salla salata subhi fa huwa fi zimmatillah, wanda ya sallar asubahi yana cikin amanar Allah. Me ake nufi da azzimma? Azzimma da larabci, kamar yanda al-Imam Nawawi ya fassara shi a sharhu sahihi Muslim, ya ce azzimmatu huna ad-damanu. Zimma, a kalma ta azzimma tana zuwa da ma'ana da ɗan dama, amma dai a nan abin da annabi yake nufi lamuni, lamuni shi ake nufi da azimma. Za ka gani a sharhun Nawawi ala sahihi Muslim, juz'i na 5, shafin 164. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya sallar asuba yana cikin lamunin Allah, wato Allah ya lamunci al'amarinka, Allah ya lamunci al'amarinka, wato kamar Allah ya ɗauki nauyin duka al'amuranka. Wannan ranan Allah ya sa wato lura a kanka, saboda ka taɓa ka taɓa Allah ne, wanda ya taɓa ka ya taɓa Allah. Kaga kenan mutum ya samu wata daraja ta musamman. Idan kai sallar asubahi a jam'i, to ka samu lamunin Allah. Shine sai manzon Allah yake nuna mana hatsarin taɓa mutumin da ya samu sallar asubahi. Fala yatlubannakumullahu min zimmatihi bi shay'in, kar ku yadda Allah ya bi ku yana neman ku saboda kun taɓa wani abin da ke cikin lamuninsa. Kar ka yadda Allah ya bi ka saboda ka taɓa wani wanda ke cikin lamuninsa. Misali, mutum ya yi sallar asubahi a jam'i, sannan ya zama ka yi ƙoƙarin cutar da shi, in ma ta mutuncinsa ko dukiyarsa ko jininsa. Manzon Allah ya ce idan ka yarda ka tozarta wanda ya samu sallar asubahi, yudrikhu, annabi ya ce to Allah in ya tashi neman ka zai same ka, ba za ka tsere ma Allah ba. Idan Allah ya same ka fa, ya ce fa innahu man yatlubuhu min zimmatillahi bi shay'in yudrikhu, haka ne ko? Wanda duk Allah ya neme shi saboda ya taba wani abin da ke cikin amanarsa, wanda ke cikin lamuninsa, ya taba wani abu, shi yasa aka ce bi shay'in. Don haka yasa cutar da musulmi ba ƙaramin bala'i ba ne. Ai da aka ce wanda ya sallar asubahi yana cikin lamunin Allah, kuma kar ka yadda ka taba wani abu da ya shafe shi. Shi yasa annabi yake cewa man yatlubuhu min zimmatihi bi shay'in, bi shay'in ko menene. Saboda haka in aka ce ka cuci musulmin da yayi sallar asubahi, in ma ta dukiyarsa ko ta mutuncinsa ko ta jininsa, manzon Allah ya ce to Allah sai ya neme ka, kuma idan Allah ya neme ka yudriku, zai cin maka, Allah zai same ka. Waye isa ya guji Allah? Idan Allah ya kama ka me zai faru? Sai annabi ya ce thumma yakubbahu ala wajhihi fi nari jahannam, sannan Allah ya kifa shi akan fuskarsa a cikin wutar jahannama. Ka duba fa, saboda kawai ka taba mutuncin wanda ya sallar asubahi, wanda duk ya taba wanda ya sallar asubahi, Allah ya alkawarin sai ya kifa shi a cikin wutar jahannama. Akwai maganganun annabi da dama waɗanda wallahi ba masa lura a kansu. Allah ya samu kula. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake karantar da mu, yana karantar da mu darajar sallar asubahi. Kar ka manta cewar ko a Najeriya a yanda ma tun kana yaro in ka taɓa yin makaranta, ba ma makaranta kaɗai ba, ma'aikata da sauransu, idan an je makaranta da me ake farawa? Taken Najeriya. Taken Najeriya ko? Ka tabbatar kana bautan Najeriya. Musulmi da me yake farawa a rana? Sallar asuba. Alkawari ya Allah shi musulmi. Wanda duk ya taba wannan, to wallahi kamar ya taba Allah ne. Don haka yasa tozar ta musulmi kowane iri ba ƙaramin musiba ba ce. Allah ka tsare mu kuma ka gafarta mana. Ya hadisin yana Sahihu Muslim, babu fadli salatul isha'i wa subhi fi jama'a.
Don sai da al-Imam Muslim ya kawo wancan hadisin, sai ya kawo wannan hadisin. Kaga ya gwada cewar sallar asubahi ta ɗara ne, ta ɗara sallar isha'i, don sallar isha'i ba ta samu wannan alkawarin ba, amma kaga sallar asuba ta samu. Wanda duk ya sallar asuba, ko da dai ba a kawo kalmar jam'i kai tsaye a nan ba, man sallar subha, wanda ya sallaci asuba kawai, haka ya faɗa. Kuma duk riwayoyin da aka samu za ka samu haka ɗin ne. To kaga yana gwada darajar sallar asubahi ko da ba a jam'i ba ne. Wato kaman alkawari ne tsakanin ɗan adam da Allah. Saboda ka kwana da ka tashi, abu na farko shine ka gaya ma Allah kai musulmi ne, ka yarda da shi, ka bauta mar, ka nemi taimakonsa. To idan ka bar gida, duk wanda ya taba ka kamar Allah ya taba. Wannan magana ce ta manzon Allah. Kuma in ka dubi sharhin wannan hadisin, misali in ka dubi Tuhfatul Ahwazi a mujallar na 6 shafin 319, na ɗaya tawilin da malamai suka yi ma wannan hadisin, tawili na ɗaya, bi naqdi ahdihi wa ikhfar zimmatihi bi ta'arrud liman lahu zimma. Idan mutum ya samu sallar asubahi, kar ka yadda ka warware alkawarin da ka masa. Wato abin da annabi yake nufi kenan. Kenan idan akwai alkawari tsakanin ku, yi ƙoƙari ka cika. Idan akwai wata amana da ya baka, kar ka yadda ka tozarta, bi ta'arudi liman lahu zimma. Saboda duk abin da ka yi na cutarwa ga wannan mutumin, to fa kana taba wanda Allah ya lamunci al'amarinsa ne, kana taba wanda yake da gata ta mahalicci, wanda shine Allah mai kowa da komai. Wannan shine tawili na farko. Na biyu, almuradu bi zimma, me ake nufi da kalma ta azzimma? Shine as-salatul mujiba lil amani. Idan mutum yayi sallar asubahi, to ya samu amanar Allah. Amanar Allah dama da take tsakanin mutum, amana da take ga mutum dama ita ce sallah, wanda dama da zarar mutum ya bari, to babu shakka tsakaninsa da Allah babu sauran amana. Wato kamar wannan hadisin yana nuna mana muhimmancin sallan ne tsakaninka kai da Allah. Tawili na farko fa, hadisin yana nuna mana muhimmancin sallah ga musulmi da kuma wani musulmi wanda ya halarci sallah. Don haka idan ka taɓa wanda ya halarci sallar asubahi, na ɗaya wato kana tozarta al'amarin Allah subhanahu wa ta'ala. Na biyu fa, abin da annabi yake karantar da mu, ita sallah gare ka kamar amana ce, wato tsakaninka ne da Allah, kar ka yadda ka bar wannan sallah. Wato kamar annabi yana cewa la tatruku salata subhi, kar ku yadda ku bar sallar asuba. Kowace sallah ba shakka wajibi ne, amma idan ka bar sallan asuba me zai faru? Fayan taqabu bihi al-ahdu alladhi bainakum wa bain rabbikum. Alƙawarin da yake tsakaninku da Allah ya warware. Wato misali da zaka bar sallar azhar ko sallar la'asar ko sallar magariba ko sallar isha'i, kana nan musulmi, amma in ka bar sallar asuba me zai faru? Musuluncin ka bashi. Shi yasa annabi yake cewa fa huwa fi zimmatillah. Waye yake cikin amanar Allah? Shine wanda ya sallar asuba. Kamar ana cewa waye musulmin ƙwarai, sai annabi Muhammad ya ce mai sallar asuba. Idan ka bar sallar asuba, to tsakaninka da Allah ɗin ma babu sauran amana. Kaga yana gwada cewar musuluncin gaba ɗaya ya rushe. Allah ya tsare mu. To wannan hadisin kaga ya taho ta riwayar Jundub bin Abdullah al-Bajali, wanda shine ya kawo mana, to ba shi kadai ba, kuma ya zo ta riwayar Abu Huraira. Ba shakka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man salla subha, duk wanda ya sallar asubahi, fa huwa fi zimmatillah, to yana cikin lamunin Allah. To sai manzon Allah ya ce fala yutbi annakumullahu bi shay'in fi zimmatihi. Fala yutbi annakumullahu, riwaya ta Abu Huraira. Hadisin Jundub fa fala yatlubannakum, yutbi annakum yatlubannakum, duk ma'anan guda biyu. Kaga hadisin sai ya zo da ma'ana iri ɗaya. Hadisin Abu Hurairah shi ma ya inganta, yana Sahihu Tirmizi hadisin 2164. To a Sunan Ibn Majah, in ka dubi Sunan Ibn Majah, kaga Sahihu Muslim hadisin Jundub, Sunan Tirmizi, hadisin Abu Huraira. Sunan Ibn Majah, abwab mawaqiti salat, hadisin Sayyiduna Abubakar As-Siddiq radiyallahu anhu. Allah ya kara masa yarda. Akwai riwaya ta Sayyidina Abubakar wanda shi da kansa ya faɗa. Sayyidina Abubakar ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man sallar subha, duk wanda ya yi sallar asuba, kaga ba a maganar wai a jam'i, a sallar asuba gaba ɗaya kawai, fa huwa fi zimmatillah, ya shiga lamunin Allah. Saboda haka yasa malamai suke rinjayar da wannan tawili. Idan mutum ya sallar asubahi to ya shiga lamunin Allah. Lamunin Allah, Allah ya ɗauki al'amarin ka kenan. Saboda haka in mutum yana sallar asubahi, yana kulawa da sallar asuba, to Allah yana ba da lura gare shi. Shi yasa sai annabi ya yi gargaɗi, fala tukhfirullaha fi ahdihi, kar ku tozarta Allah cikin alkawarinsa. Me ake nufi? Kar ka yadda ka tozarta musulmi da yake sallar asubahi. In ka tozarta musulmi, ka tozarta wanda Allah ya lamunci al'amarinsa, wato kamar ka tozarta Allah ne. Faman qatalahu, wanda ya iya kashe musulmi, kaga kenan ya kai makura ta wajen tozarta mutumin da Allah ya lamunci al'amarinsa. Sai manzon Allah ya ce talabahu Allah, Allah zai neme shi a hankali, hatta ya kubbahu fin nari ala wajhihi, har sai ya kifa shi a wuta akan fuskarsa. Ka duba fa, da za ka kashe musulmi ɗaya, alkawarin Allah ne sai ya kifa fuskar ka a wutar jahannama. Don haka yasa Abdullahi bin Abbas ire-iren waɗannan hadisai suka sa yake cewa shi fa bai ga hanyar tuba ga mutumin da ya kashe mumini da gangan ba, bai ga hanyar tubar ba. Allah ka tsare. Wannan hadisin riwayar Sayyidina Abubakar kenan, kuma ita ma ta inganta, tana Sahihu Ibn Majah, hadisin 3203. Kaga riwayoyin sahabban nan gaba ɗaya suna nuna muhimmancin sallar asubahi gaba ɗayanta, ba wai a jam'i kawai ba. Allah ka samu iya kulawa. In ka dubi bayanin malamai da suka yi sharhi game da waɗannan hadisai, kamar al-Imam al-Qurtubi a littafin al-Mufhim lima ashkala min talkhis kitab Muslim, juz'i na 2, shafi na 282, ya ce abin da annabi yake nufi, wanda ya sallar asubahi fa huwa fi amanillahi wa fi jiwarihi. Wannan fahimta ita ce mafi inganci. Idan mutum ya sallar asubahi ya shiga amanar Allah, ya shiga tsaron Allah. Me ake nufi? Sai ya ƙara bayani, qad istajara billahi ta'ala. Don duk mutumin da ya sallar asubahi yana roƙon Allah, Allah ka tsare ni a wannan yini. Zai yi wuya ka samu musulmin da ba zai wannan addu'a ba a sallar shi. Yana fatar, don wannan ita ce sallah ta farko, kuma wannan shine farkon yini, yana roƙon Allah ya samu tsaro. To tunda ya nemi tsaron Allah, kad ajarahu, kuma Allah ya ce na bashi tsaro. To sai annabi ya ce kar ku yadda, fala yanbaghi li ahadin an yata'arrada lahu bi durrin aw azan. Kar ku yadda ku cutar da mutumin da yayi sallar asuba. Kar ku yadda ku bijiro gare shi ta wajen da kuntatawa. Faman fa'ala zalika, wanda duk yayi haka, fallahu yatlubu bi haqqihi, ba wai shi zai nemi haƙƙin ba. Idan ana da lauya to Allah shine lauyan wannan mutumin, zai nemo mar haƙƙinsa. Shine manzon Allah ya ce wa man yatlubuhu lam yajid mafarran wala malja'an. Duk wanda Allah ya neme shi, wallahi bai da mafaka, ba shi da mabuya, sai Allah ya kama shi. Shine al-Imam al-Qurtubi ya ce wa haza wa'idun shadidun, wannan alkawari ne mai tsanani, liman ya ta'arrabu lil musallin, ga mutumin da yake cutar da musulmai. Za ka samu musulmi ne yake cutar da musulmai, har ma musulmi ya kashe musulmi, banda jahilci. Wannan kaɗai ya ishi mutum ya gane haɗarin zubar da jinin musulmi. Wa targhibun fi huduri salati subhi, shine al-Imam al-Qurtubi ya ce kuma wannan yana kwadaitar da mu mu yi ƙoƙari mu riƙa halartar sallar asubahi. Saboda me? Saboda abubuwa guda biyu. Na ɗaya, a tawili da malamai suka yi, idan kai sallar asubahi a jam'i ka samu amanar Allah Tabaraka wa ta'ala. Na biyu, idan kai sallar asubahi a jam'i to ka tabbatar ma Allah kai musulmi ne a wannan rana. Wannan duka ya tabbata A fahimtar da malamai suka yi game da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka yasa sallar asuba ita ke da muhimmanci ƙwarai. In ka dubi Sharhu Riyadus Salihin na Ibnu Usaymin a juz'i na 2 shafin 564, yana cewa fa fi haza, kaga wannan hadisin, waɗannan riwayoyi da muka karanta, dalilun ala annahu yajibu ihtiramil muslimin. Wannan yana nuna dole ne ka daraja musulmai. Idan mutum ya ji wannan, to ya kamata ya hattara zaman da yake da musulmai. Ta ina? Alladina saddaqu bi islamihim salatal fajri, domin wanda duk ya je sallar asuba to ya tabbatar ma duniya har yau dai ni musulmi ne. Amma idan baka je sallar asubahi ba, abin da manzon Allah yake tabbatarwa, baka da tabbacin kai musulmi ne a wannan rana. To wanda duk ya tafi sallar asubahi bai kamata ka taba shi ba, li'anna salatal fajri la yusalliha illa mu'minun. Ibn Usaymin ya ce sallar asubahi babu mai yinta sai mai imani. Allah ka samu iya jurewa. Fal munafiquna la yashhaduna al jama'ata, munafikai ba su son halartar sallar jam'i gaba ɗaya, ba su son halartar sallar jam'i. Idan kuma a sallolin guda biyar fa, sai ce wala yusalluna al-fajr abadan. In dai mutum munafiki ne na aƙida ba na mu'amala ba, idan munafincinsa ya kai ga zuciya, to wallahi za ka samu gaba ɗaya bai sallar asuba. Don haka yasa kar ka yadda a samu baka sallar asuba. Li'annahum innama yusalluna mura'atan linnasi. Idan ma kaga munafiki yana sallah, yana nuna wa mutane ne. Fa idza lam yakun an-nas yashhaduna lahum, tunda sallar asubahi ba sallah ce da mutane za su ga kana yi ba, ba duk mutane ne za su gani ba, fa innahum la yusalluna, dan haka ba za su ji ba. Musamman a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ita sallah ana yin ta ne da duru-duru. Manzon Allah yana sallar asubahi da wuri. Laysat kal fajr fi yawmina haza. Kar ka manta kuma zamanin Annabi ya bambanta da zamanin mu. Zamanin Annabi babu fitilu, ba fitilu, saboda haka akwai duhu. Bal kana al-laylu fi hadin nabiyyi al-layla laylan halikan. Zamanin Annabi duhun wallahi ya fi na yanzu, duhun da ake. Saboda yanzu domin muna da fitilu da yawa, saboda haka ko da baka je gari ba, kafin ka isa garin ma zaka ga, zaka hangi haske a sararin samaniya. Zamanin manzon Allah duɗub ne, duhu ne ko ina, la yuran nasu fi. Saboda haka idan aka kira sallar asuba, mutane da suka zo masallaci, wani baya gane wani, wani baya gane wani. Kuma idan Annabi ya sallama, mutane su tashi. Fa ya'ti al-insan wa yadhhab wa huwa la yu'raf. Ibnu Usaymin ya ce saboda haka za ga mutum ya tafi masallacin sallar asubahi a zamanin Annabi Muhammad, ya tafi an yi sallar asubahi har ya bar masallacin ba a san ya zo ba, sai fa idan yana gaba ne Annabi sallallahu alaihi wasallam zai iya ganewa. Walakin lailuna, amma idan ka kwatanta da yanzu zamaninmu, sai ce al'ana walillahi alhamdu kana harina, dare kamar rana ne, bima an amallahu bihi min hadhihi al-ida'a, saboda fitilu da Allah ya yawaita duniya da shi. Lakinnaha fi ahdin nabi, a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba haka yake ba. La zulmatuha wa mashaqqatuha, li zulmatiha wa mashaqqatiha, saboda duhu, saboda wahala, sai zama munafikai ba sa zuwa gaba ɗaya. Kana almunafiquna la yusalluna al-fajr wal isha'a jama'a. Sallar isha ba a yin ta sai dare yayi. Sallar asubahi Annabi yana yin ta da duru-duru da duhu. To kaga munafiki ba zai je ba. Shi yasa a zamanin Annabi ake gane munafiki cikin sauƙi ta dalilin sallar asubahi. Wal hasil anna hadha al hadis yadullu ala wujubi ihtiram al muslimin. Saboda haka malamin ya ce, na ɗaya abin da wannan hadisin yake karantar da mu, mu daraja musulmi a ko ina muka gan shi. Allah ka samu iya. Duk inda ka ga musulmi ka daraja shi, saboda me? Yana da lamunin Allah. Baka sani ba, za ka tozarta mutumin da Allah ya lamunci al'amarinsa. A dalilin wannan mutumin ka ɓata duniyarka kuma ka ɓata lahirarka.
Saboda me? Wujubu ihtiramin ladina barhanu ala islamihim bi salatil fajr. Duk wanda ya sallar asubahi to ya kafa hujja shi musulmi ne, ya kamata a daraja shi. Wa annahu la yajuzu li ahadin an ya'tadiya alaihim. Ba daidai ba ne ga mutumin da ya tabbata shi musulmi ne ya cutar da wani wanda ya taɓa sallar asubahi a jami'i. To idan ka ɗauki wannan hadisi sai ka ga anya rayuwar mu haka ne muke, wanda musulmi bai damu da waye cuta ba, musulmi ya cuta ko kafiri. Allah ka inganta imanin. Sai hadisi na gaba. Wa an Abi Bakarin bin Sulaiman ibn Abi Hathmata. Haka ne, an karɓi hadisin daga Abubakar bin Sulaiman bin Abi Hathma. Shi wannan yana daga cikin sahaban Annabi Muhammad salawatullahi wa salamu alaihi. Ɗansa ne ya ruwaito hadisi, ɗansa ne Abubakar, baban Suleiman bin Abi Hathma. To yaron ke ba mu labarin abin da ya faru a zamanin Sayyiduna Umar bin Khattab, Allah ya kara masa yarda. Ya ce faƙada Suleiman bin Abi Hathma fi salati subhi. Zamanin Sayyiduna Usman, zamanin Sayyiduna Umar yana shugabanci. Sayyiduna Umar sai ya rasa Suleiman bin Abi Hathma, ya wato ya rasa shi, bai gan shi a masallaci ba a sallar asubahi. Wato wannan shi ya nuna cewa kamar yadda adabi yake sa lura ya ga waye da waye ya zo sallar asuba, waye bai zo ba, haka ma zamanin Sayyidina Umar, Allah ya kara masa yarda. Sayyidina Umar yana sa lura, saboda haka ranan sai bai ga Sulaiman bin Abi Hathma ba. Dan ne fa yake ba da labari. Wa anna Umar Ibn al-Khattab, sayyiduna Umar gada ila suqi, sai yayi sammako ya tafi kasuwa. Wa maskanu Sulaiman bainal masjid wa suqi, gidan Sulaiman din kuma yana tsakanin kasuwar da masallacin manzon Allah. As-suq wal masjidin nabawi, asalin yanda hadisin ya zo kenan, amma sai zama an samu at-taqdim wa ta'khir bainal masjidi was suqi, yanda ya zo bainas suqi wal masjidin nabawi. Famarra ala Shifa'i binti Abdullah al-Adawiyya, sai ya zo wuce wata sahabiya. Ita wannan sahabiyar ana ce mata Ash-Shifa'u bintu Abdullah al-Adawiyya. Ya zo wuce ta, ita wannan matar Ummi Sulaiman, ita ce uwar wannan mutumin. Faƙala laha, sai na Umar ya ce mata, lam ara Sulaimana fi subhi, ban ga Sulaimanu a sallar asubahi ba. Sai na Umar yake tambayar mahaifiyar. Faƙala, sai ta ce, innahu ba ta yusalli, kwana yayi yana sallah, ya dinga sallah tsawon dare. To da asubahi ta kusa sai ya zauna, domin dama abin da Allah ya faɗa, kanu qalilan min al-layli ma yahja'una, sai Allah ya ce wa bil ashari hum yastaghfiruna. To wannan ita ce sunnar sahabban Annabi Muhammad. Idan mutum ya kwana yana sallah da asubahi, idan alfijiri ya kusa, duk wata ibadar da kake ana son ka daina. Idan dai aka ce ma alfijiri ya kusa bayyana, ka daina nafilfilu, ka daina tilawar alkur'ani, ka daina to kusan alfijir sai ya zauna istighfari, tunda ya kwana yana sallah. To kaga shi bacci an ce ba a cin bashin sa ko, saboda haka gengedi sai ya kwashe shi, kafin ya ankara an yi sallah yana bacci. Shi yasa ta ce fagalabat ainahu, sai idanunsa suka ci ƙarfinsa. Kaga ta gaya masa na Umar dalili, wato ta gaya mar dalili, domin yana tambaya, lam ara Sulaiman fi subh, ni fa ban ga Sulaiman a sallar asuba ba. Sai ta bashi bayani. Shine sai na Umar sai ya ce, la an ashhada salata subhi fil jama'a, ni dai a ce na samu halattan sallar asubahi a jam'i, ahabbu ilayya min an aquma laylatan, shi na fi so a ce na kwana ina sallah, in ji sai na Umar. Kuma gaskiya ne, saboda ai in ka samu sallar asubahi a jam'i kadai, ladar ma Allah ya rubuta maka kwana ka kwana kana sallah. Saboda haka sai na Umar yake nuna mana ba dabara bace ka kwana kana nafilfilu sannan kuma ka rasa sallah asubahi, ba dabara bace. Wannan hadisin yana littafin Muwatta ta al-Imam Malik, hadisin 296.
In ka dubi Sharhu Zarqani alal Muwatta a mujallar na farko shafi na 387 yake cewa abin da Sayyidina Umar ya aikata shi yake karantar da mu koyi da ya kamata mu yi da khulafa'ur rashidin. Tafaqqudul imami ra'iyatahu fi shuhudil khair. Idan aka ce kai shugaba ne, ka riƙa sa lura jama'an kaɗin da kake wa shugabanci, shin suna halattan alkhairi ko ba sa halatta? Wala siyama qarabata, musamman makusanta, ka riƙa sa lura. Saboda ka wanda baka gan shi a wani taro na alkhairi ba, ka yi ƙoƙarin bincike me ya faru. Wannan shine abin da ke nuna muhimmancin shugabanci. To Ibnu Hajar shi ma haka yake faɗa, yana cewa fihi dalilun lima marra. Kaga wannan ya zama hujja, magana sai na Umar sai ta zama hujja akan bayanin da ya gabata. Me bayanin da ya gabata? Anna jama'ata subhi akadu min jama'ati gairiha, inji Ibn Hajar. Ko da dai an samu sabanin fahimta, shin sallar isha'i a yi ta a jam'i da sallar asubahi a yi ta a jam'i, a zahar, la'asar, magariba, wacce ce ta fi muhimmanci? Sai malamai suka ce, kamar yadda muka ce, fahimta ta kasu kashi biyu. Fahimta mafi inganci shine sallar asubahi a jam'i ta ɗara duk wata sallar da za ka samu jam'inta, saboda wannan bayanin na Sayyiduna Umar. Saboda Sayyiduna Umar ya ɗauko wannan, in ka lura da hadisin da ya wuce, man salla subha fi jama'a fa ka'annama qama al-laila kullahu, wanda ya sallar asubahi a jam'i to kamar ya sallan dare ne gaba ɗaya. Don haka yasa idza ta'ammada ar-rajulu an yaqa'uda hunaka wa yatruka ad-dukhula fil masjid, ya ce wannan shi yana daga cikin bayanin Ibn Taymiyyah, yana Majmu'u Fatawa mujallal na 23 shafin 411, yana bayanin dalilai na hisba. Ashe kenan shugaba ya kamata ya sa lura waye baya zuwa sallah, wa ke zuwa sallah. Sai Ibn Taymiyyah ya ce in ka lura da abin da Sayyidina Umar yayi, da a ce shugaba zai naɗa waɗanda idan an kira sallah dole su sa mutane su rufe shaguna, in ji Ibn Taymiyyah, ya qa'uduna fil hawaniti, domin akwai wanda za a kira sallah yana shagonsa ba zai rufe shagon ba. Sai ya ce fa ha'ula'i mukhti'una, duk mutumin da za a kira sallah bai rufe shagonsa ba ya kuskure, kuma mukhalifuna lis-sunnati, ba wai rufe shagon ba, bai zo sallan ba, ko da bai rufe shagon ba ya zamanto ya zo sallan. Don in ka dubi Ihya'u Ulumuddin na al-Imam al-Ghazali a mujallar nabi shafin 85, yake ba da bayanin cewa a zamanin da mutane musamman suke ɗaukan hayan wanda zai riƙe musu shago don su je sallar jam'i. Ana biyan shi lada, mutum ya tafi ya sallah ya dawo. Saboda me? Saboda muhimmancin halattan sallar jam'i. Kuma in ka lura da waɗannan hadisai, ba shakka suna tabbatar mana. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.